Na muhallin zagi, wannan baya cikin janibi na fahimtar addini. Sannan abu na gaba, duk wanda wayannan maganganun suka ba shi haƙuri, suka ba shi haushi ko suka fusata shi, muna ba shi haƙuri da jajen fusata shi da suka yi. Amma fa ya sani ba za mu janye ba game da maganganun da muka yi kan abin da ya shafi Nura Khalid. Duk da na san kasancewa akwai masu ƙalubalanta na da yawa da yawa na cikin gida da na waje da sauransu, na yadda in ɗauki wannan ƙalubalen don kariya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yiwu su Malam Abubakar Gumi ba su zo ƙasan nan su karantar da addini da sunnar Annabi, mu ga wani yana ƙoƙarin amfani da sunan su Malam Abubakar Gumi ko da sunan sunna yana ƙoƙarin rusa karantar wanda su Malam Abubakar Gumi suka yi shekara da shekaru. Sannan wai mu zura ido mu kalle ka saboda muna tsoron ka ko ka zage mu, saboda ko kuma kakka ɗauki wata mataki a kanmu. Tsakani ga Allah, idan mun yi haka mun ci amanar Malam Abubakar Gumi, mun ci amanar karantarwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da shi Sheikh Nura Khalid ya jiya, na yi takaitattun jawabai ne a babi na sauri saboda masu ɗaukan bidiyo suna sharing, zai musu sauƙi saƙon ya isa sama da in yi shi ya nauyi. To amma idan kana gani na yanzu, kana saurare na, ka saurari wannan sharhi da zan yi da kunnen basira kuma da ikhlasi da neman inda gaskiya kake ka ɗauka. Domin duk yadda za a faɗa gaskiya, in har baka da niyyar ɗaukanta, to ba yadda za a in an faɗe ta ka ɗauke ta. Na farko zan so jama'a mu sake jin wannan jawabi na Nura Khalid, sannan sai mu tafi zuwa ga jawabin da nake so in ƙara game da jawabansa a yanzu, saboda na san akwai wa'inda tun da a gurguje na yi jawabin, to ba zan so ba za su fahimci abin ba. Dole sai an zo an yi gundaren fassara baƙi bayan baƙi, kalma bayan kalma, sannan za su fahimci inda saƙon ya kamata ya isa. To saboda haka jama'a, zan so mu sake sauraron wannan jawabi sai in bi magana daki-daki, domin ya zama na liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, ga wanda Allah zai taimake shi ya fahimci gaskiya. Din da sani duk yadda za mu yi da abin da za mu yi da karantar da sunnar da za mu yi koya ka bid'a, ba za a daina bid'a ba, amma tabbas za a rage yawan masu bin bid'a. Domin daga wannan lokaci idan kai jawabi, wani yana iya fahimtar ka. Yau in kai ba a fahimta ba, gobe za a fahimta. Sannan ni ga duk wanda ya san karantarwa ta a social media ko ma a ina ne, wallahi ka san bana neman yawan jama'a, ka sani. Domin da ina neman yawan jama'a, wannan abin da nake yi ba shi na fara ma raddi ba. Na yi ma malamai raddi da dama, kuma ba yau na fara ba, ba kuma wannan shekarar na fara ba. Kuma ba na sa ran zan daina yin raddi ga duk wanda yake ƙoƙarin ya rusa karantar wanda su Malam Abubakar Gumi suka ɗora mu a kai. Mu muna matasa, kuma in mun je lahira mu gaya ma Allah cewa muna tsoron ka, ba za mu gaya ma gaskiya ba. Wannan zai zama hujja a wajen Allah cewa muna tsoron ka, ba za mu gaya maka gaskiya ba. Ai gwara mu mu ɓata da kai, mu faɗa da kai, ka zage mu, in ma bugun mu za ka yi, in ma kashe mu za ka yi, ka kashe mu, mu je lahira da dalilin cewa mun gaya maka. Amma ba zai yi mu je lahira da dalilin cewa muna tsoron ka dan zagin ka ko dan habaicin ka ko dan cin mutuncin ka ko dan wata mulki ko kuɗi da kake da shi da zaka iya mana wata barazana. Na rantse da Allah ba a yi ka ba. Kuma shi yasa muka gode ma Allah ga duk wanda suka ci mutuncin mu a baya kan dalilin gaya ma Malam Nura gaskiya, suka ci zarafi, suka yi mana duk wulaƙancin da za su yi. To su sani cewa lokaci ne ke tafiya, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wallahi na rantse da Allah, ni akan wannan abin na kafa kan tabbatar da sunnar Annabi. Kuma na rantse da Allah ba wani mahaluki a duk duniyan nan da zai taho ya min barazana kan cewa kar in kare sunnan ma'aiki. Abin da zan bayyana yanzu za ku yi mamaki. Ka kasance tare da ni, amma ba zan ɗauki tsawon lokaci ba. Jawabi zan yi dalla-dalla ta yadda duk wanda yake da kunnen basira, don na ga wasu suna comment suna cewa wai bambancin magana na ba ta da wata bambanci da nashi. Ƙoƙari nake yi criticizing nashi da sauran abubuwa. Abin da nake so jama'a su fahimta, da yawa wasu masoya masu bibiyan shafin nan suna bugo min waya, wasu suna cewa malam, zage-zagen da ake yayi yawa. Kai ne kake damuwa da zage-zage.
Ta yaya za ka damu da mutumin da ya zagi akan yana kan ƙarya? So kake mu bar ƙaryan, mu gaskiyar, mu kama ƙaryar da yake kai saboda zaginsa? Idan ka zo kana bin wannan karatu shafin, idan ba za ka iya karanta zage-zagen mutane ba, ka kama kanka, ka saurari abin da za ka saurara na karatu, ka kama kanka. Domin nan zagin baya rabo da nan shafin namu baya rabo da 'yan zagi. Saboda shafi ne da ya tattaru akan 'yanci. Ba mu kafa ta don mu kare muradin wani da ra'ayin wani ba. Mun kafa shi, mun buɗe wannan shafin ne tun da kuka san mu kun sani. Ga duk wanda ya san yadda na faro, kun sani na yi gwagwarmaya da mutane da dama, kuma da izinin Allah, Allah yana tabarrantar da ni kan dukkan mutanen da na sa a gaba wajen ƙoƙarin bayyana irin mugar aƙidarsu ko kuma irin abin da suke ƙoƙarin ɗora mutane. Da haka idan ka zo nan shafin a matsayinka wanda yake amfana a wannan shafin, ka daina damuwa da zage-zagen da mutane suke yi. Abin da ya kawo ka shine ka saurari karatu ka yi amfani da shi. Amma ku daina damuwa da wani yayi zagi, dan dama zagi ƙa'ida ce, in zaka karantar da addini sai an zage ka. Saboda hakan sunna ce ta annabawa. Yasa za mu ji Allah yana faɗi cikin Qur'ani, yana gaya ma annabi ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa. Sai Allah ya ce fabarra'ahu Allahu mimma qalu, sai ce wa kana indallahi wajiha. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku zamanto wa'in irin wa'inda suka cutar da Annabi Musa. Kaga a nan Allah yana ba mu annabi haƙuri. A wata ayar ma cewa yayi fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wa la tasta'jil lahu. Kar ka yi haƙuri kamar yadda sauran annabawa suka yi haƙuri, kar ka masa gaggawa. Da haka ma ba za mu yi gaggawa kan waɗanda suke cin mutuncin mu da mun gaya masu gaskiya ba. Saboda ni na ga waɗanda suka ci mutunci na da dama, suka zage ni a wannan shafin, suka yi a inda suke so, amma daga baya da Allah ya nufi su da shari'a, da yawan sun dawo sun tuba, sun nemi yafiyan mu. Saboda haka ba abin mamaki ba ne, ni kan zagi yakan ƙara min ƙarfin gwiwa don tsayawa in karantar da gaskiya, saboda na san alamu yana nuna cewa ina kan gaskiya ne in ana zagi na. Shi yasa za mu ji Allah yana faɗi yake cewa laqad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladzina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Haƙiƙa wato ainihin ayi izgilanci ga annabawan da suka gabata. Na san duk zagin da za a min bai kai kwatankwacin abin da suka aka masu Malam Abubakar Gumi da sauran malaman da suka gabata ba dan kafa sunna a ƙasar nan. Ta yaya za a yi su Malam Abubakar Gumi su zo su zauna su karantar da sunnar annabi, wani ya zo kuma da sunansu ya zo yana ƙoƙarin ruguza sunnan annabi, shi bai shiga ɗariƙar 100% ba, sannan shi a sunnar ba cikinta yake ba, ƙoƙari kuma yake ya wato ainihin rusa sunna, kuma a zo ka ce in shiru? Lokacin da shi ya yi maganan baka ce ya shiru ba, sai lokacin da ni na zo zan ba da amsa sannan ka ce wajen me zan magana. Wannan kenan ko? Abu na gaba, wasu mutane sukan zo da shubuharsu ta banza, sai ka ana cewa wai malam baka da aiki sai yin raddi. Kai tsakaninka da Allah ya sharban da ka ga raddi a wannan shafin. Karatuttukan da ke wannan shafin ta amfanar da mutane sun fi guda 20 wanda aka sake kwanan nan. Wanne ka bi? Wanne ka bi cikin karatun Ahalari da muke da Riyadu Salihina? Wanne ka bi? Sai rana ɗaya ka hango raddi ka ce kar a yi raddi, shi wanda ya yi ɓannan baka hana shi ba, sannan ni da zan zo in kare ɓannan ka ce kar in yi. Na rantsi da Allah baka isa ba, baka isa ba. Babu adalci cikin wannan. Tunda har ka bari shi wancan yayi, to bai kamata ni ka hana na magana ba. Idan yana da ‘yancin shi ya faɗa cewa daidai ne, ai ni ma ina da ‘yancin in faɗa cewa ba daidai ba ne. Saboda ai kowa yana da baki. Shi yayi maganan, kai baka ce bai dace ba, tunda ana zaune lafiya, ana tafiya lafiya lau, shi ya zo ya kawo abin da zai raba kan mutane, sannan ka zo ka ce kar a yi magana. Na rantse da Allah baka isa ba. Wannan magana kenan. To zan so mu saurari jawabin dalla-dalla, sannan sai in zo in bi su in daddake su saboda mutane su fahimci inda matsalar take. Allah ya sa mu dace.
Abin da nake so in faɗa shi, Shekul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta.
To kaji tun a farkon littafin ya fara bayyana maka meye abin da ake magana akai. Iqtida'u Siratil Mustaqim.
Kaga hukunci ta hanya madaidaiciya kan saba ma 'yan wuta. Kaga tun daga jin maganar littafin ya kamata a ce shi ya tsorata, kar ya yadda shi kuma ya wato ainihin goya ma waɗanda suke kan hanyar bata wato ainihin baya. Daga kan sunan littafin ya kamata ma kafin ya ce zai goya ma Farfesa Ibrahim Makari baya, tun daga kan sunan littafin ya kamata ya gane. Amma ina mu je zuwa.
Kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada. Za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta.
To kun ji bayanansa. Wannan jawabin na riga na karanta, ba da bukatan sai na sake ɗauko jawabin Ibn Taymiyyah na karanta ta. Kan cewa abin da mai maulidi yake cikin maulidi. Sheikhul Islam bai faɗi wannan maganar ba. Ba cikin maulidi ba, cikin san manzan Allah. Domin kuwa ba abin da suke yi a wajen ban da abin da ya shafi waƙoƙi da sauransu. Wannan waƙoƙin in ma shar'iyya ko wanda ba ma shar'iyya ba. To kaga ba abin da ya haɗa maulidi da abin da ya shafi san manzan Allah. Domin kuwa shi san manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya kamata ya fahimci cewa shi san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta'allaku ne akan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Ayoyi da suka zo su shirin masaki duk ba su mai da hankali kan abin da ya shafi maulidi ba. Duk ayar da ta zo tana mai da hankali ne kan yi ma Annabi biyayya. Bari mu fara da aya ta farko. Allah madaukakin sarki yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce fattabi'uni yuhibbukumullahu, sai ce wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka gaya musu idan kun kasance kuna son Allah, Annabi Allah ya ce to Annabi ya ce ku bi ni. Idan kun bi ni to shine yake nuna son ku da Allah gaskiya ne. Shi yasa wani bai baita yake cewa law kunta sadiqan fi hubbihi la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Da da gaske kake kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da biyayya zaka masa ba taron biki da zagaye ba. Biyayya zaka masa, ina ne Annabi yayi sunna kai koyi da sunnarsa, ina ne ya ce kar ai bid'a ka nisanci bid'a. Sai ce saboda duk wanda kake so kakan masa biyayya. Shi yasa za mu ga cewa cikin Kur'ani akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wato ainihin wa ma atakumur rasulu, sai ce fakhuzuhu, sai ce wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku Allah ya ce ku hannu. Kaga a nan idan muka duba cewa wa ma atakumur rasulu dalili ne kan cewa shari'a bai yiwa, domin kalmar abin da ake yiwa da ibada, duk wanda ya je shi kanshi ya san wannan, Professor Makari ya san wannan, da duk sauran malamai wanda suke da ido a ilimi, wanda suke da ilimi na aƙida sun san wannan kan cewa ibada ya tattaru shine huwa kullu ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'al, wanda yake az-zahira wal batina. Din an ce ibada shine duk abin da Allah yake so, Annabi yake so daga cikin maganganu da aiki wanda yake ta bayyana da kuma wanda ba ta bayyana ba. To kaga ashe ya za a gane cewa Allah yana son abu, manzon Allah yana son abu? Ana gane Allah yana son abu, manzon Allah yana son abu ne idan an koma cikin littafi, shine manhajut talaqqi, wanda duk duniya mun yadda da su da mu mun yadda cewa ba mu da manhaj talaqqi sama da abin da ya shafi wato Qur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ijma'i, wanda shi ma dole idan an zo cikin sunnan Annabi a zo a samar da a kawo dalili, a zo a duba Qur'ani a kawo. Idan babu to akwai ijma'i ta malamai wadda za a ijtihadi, malamai sun haɗu akan abu kaza. Shin cikin su akwai wanda zai kawo dalili kan cewa malamai sun haɗu kan maulidi cewa san Annabi ne? Kaga babu. Abinda malamai ma ba su mai da hankali akan shi ba kuma wai shine yau ake lizumta musulmi cewa in bai ba shi maƙiyin manzo Allah ne. Maganar da shi Makari zan zo kanta.
Amma shi wannan maganar nake so mu riƙe ta da kyau. Ta ya za a yi abin da bai da alaƙa ta fuskan magabata ba su zauna ba su mai da hankali a kansa ba, kuma yau alizim ta mana ta ma musulmi shi cewa idan bai yi ba baya son manzon Allah? Shin idan bai yi ba baya son manzon Allah, sallar da yake tana bakin menene? A bakin me yake? Azumin da yake a bakin me yake? Me hukuncinta? Kalmar shahadar da yake faɗa, ya za ka yi da ita? Sannan mutane magabata nawa ne wanda suka mutu ba su yi ta ba? Sannan a yau kuma dan san rai ka zo ka ce wai duk wanda bai yi ta ba maƙi manzan Allah ne. Mu ɗauka ma fa a matsayin maƙi manzan Allah, kar ma a koma babin kafirci. Shi akramaka Allahu ya san wannan, ya sani wanda bai kamata a matsayinsa na malami ba ya riƙa irin wa'innan abubuwa wanda yake zimtuwa zuwa ga raba kan musulmi. Saboda an ce wa ma atakumur rasulu fakhuzu, duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi. To idan bai zo muku da shi ba, amsa nake so. Idan annabi bai zo muku da shi ba, ya za ku yi? Kun ga ba za ku riƙe shi ba. Saboda tunda an kawo sharaɗi cewa wa ma atakumur rasulu, duk abin da annabi ya zo muku da shi fakhuzuhu, ku riƙe shi. To dan girman Allah, kai da kake saurare na kake kallo na, idan annabi bai zo mana da abu za mu riƙe shi? Kamata ya mu riƙe abin da annabi bai zo mana da shi ba? Shi fa mai yin maulidin nan fa kusan yana cin gyaran annabi ne da sahabbansa da tabi'ai, saboda su tabi'an ba wanda ya shar'anta haka cikin addini. Yau kuma a zo a shar'anta a mutane a ce kuma dole idan sai ka yi sai ka zo ka yi taron ne sannan zaka zama musulmi. Kaga wannan babu adalci cikin maganganun nan, babu shi.
Ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi a nan? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin ƙin maulidi.
Kaji warkar ka mai da kanka maƙiyin manzon Allah garin ƙin maulidi. Hawa karmakallah, ya za a yi mutum ya zama maƙiyin manzon Allah saboda ya ƙi maulidi? Ta wani hanya? Dama dai abu ne wanda yake asali shar'i, to shine in ka ƙi shi kana iya ƙin manzon Allah, domin saba ma dokar manzon Allah ƙin annabi ne. Amma ya za abin da Allah bai shar'anta ba, kai ma ka yarda cewa bid'a ce, dan gashi kana faɗa cewa duk da bid'a ce, amma ya za a yi bid'a ta zamanto dalili na ƙin manzon Allah? Ba annabi ne ya ce kullu bid'atin dalala ba wa kullu dalalatin finnar? Kowace bid'a bata ne kuma kowane bata wuta ne. To dan ka ƙi bid'a shikenan sai ya zama dalili na ƙin manzon Allah? Akramakallah. Jama'a, ku saurari wannan kalmar fa da kyau. Mutum ya ƙi bid'a kaman ka ce kar garin ƙin mazinata ya zama na ka riƙa ƙiyayya da musulmi. Kaga wannan ai bai kama hankali ba. Duk wanda zai faɗa maka wannan maganan ka san ai akwai matsala. Kar fa garin ƙin mazinata misali fa, ko in ce kar garin ƙin mashaya giya ya sa ka riƙa ƙiyayya da musulmi. To kaga ai maganan akwai matsala. To shi wannan kalmar ba ta da bambanci da cewa kar garin ƙin manzon Allah ya sa ka riƙa ka ƙiyayya ga manzon Allah. Wallahi ba yadda za a yi mutum dan ya ƙi maulidi ya ƙi manzon Allah. Sunnoni nawa ne wanda muka raya ta kukun sani? Sannan kawai dan sunna ɗaya, yanzu ma barin ma sunna, yanzu ita maulidin nan ma ƙarƙarinta bikinta ma in zaka kawo ta addini ka kawo shi a babin mustahabbi. Ƙarƙarinta misali ma in zaka neman mata guri a addini, ƙarƙarinta in zaka sa mata da guri a addini ka kai ta babin mustahabbi misali. Shine maganar da ake yi. To saboda haka kaga abin da muke magana akai bai kamata mana haka ba. Wannan kullu bid'atin dalala, akramaka Allah, cikin littafin shehun su gashi, duk da littafin ya falle ko ya haƙuri, littafin ya kwana biyu. Ga ta nan, Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam. A cikin wannan littafi Shehu Ibrahim, Shehu dan Shehu Ibrahim Inyas ya ce kowace bid'a bata ce, kuma ba wani maganan bid'a makaruhiya, duk da su suna ƙoƙarin tawilantar da abin su ce akwai bid'a makaruhiya, amma a nan cewa kowace bid'a bata ce cikin littafinsa Al-Khatima. Duk wanda yake da wannan littafin, kowa kowane ɗan ɗariƙa in yana karatu ya san wannan littafin, gata Al-Khatima. Za ku iya ganin sa, zan nuna muku waje. Yace wa kullu fi wa fi kulli wa fi kulli hadisin ma'anahu ala haqiqatiha wa qismatul biɗa ila aqsamil mazkura wa ila hasana wa ila al-hasanati wa sayya laysa alaiha atharatun min ilmin. Wannan magana cewa an kasa biɗa makaruhiya, manduba da sauran, sai ce ba ta da wata asari na ilimi da ya tabbatar da hakan, ji shi.
Amma idan ka koma littafin a ƙarƙashe ƙarshe ƙarshe, dan Allah jama'a ku duba ku gani. Duk wanda yake bina zai iya gani inda yake cewa kullu muhdathin biɗa alal itlaq ka'inan ma kana wa man kana wa aina ma kana. Sai ce wa kulla bid'atin dalala ala itlaqiha. Ga jawabin na yana nan, duk wanda za su iya gani za su iya ganin ta yanzu jama'a. Ga jawabin nan, za ka iya karanta ta ka gani. Littafi ne ga ta shafi na 72 wanda shi Shehu Ibrahim Inyas ya kawo shi. Ga jawabi na. Ba maganan kuka zagi ba ne, ba maganan ne cikin littafinsa cewa kullu bid'atun dalala. Duk abin da aka kago tsakaninku da Allah, kuma shi abin da ya faɗa cikin littafin ai cewa in ma ana maganan biɗa, abin da ake nufi ma da bid'an ga abin da ya faɗa cikin littafin. A je al-Khatima ɗin gata. Sai ke cewa abin da ake nufi da biɗa, al bid'atu lugatan ma umila ala ghairi misalin sabiq. Sai ke cewa wal murad biha huna ma umila min duni an yasbiqa lahu shar'iyyatun min kitabin wala min sunna. Duk abin da za a aikata shi ba tare da shari'a ya zo yayi bayani akai ba, yayi magana ayi ba, Qur'ani bai magana ayi ba, sunnar annabi ta magana ayi ba, to sunan wannan abin biɗa, inji Shehu Ibrahim Inyass. Kaga dan mun kira maulidi biɗa saboda ba ta cikin littafin Allah da sunnan annabi, ba mu laifi ba, saboda shi ya ɗabbaka wannan ka'idar a cikin wannan littafin nashi. Kuma na rantse da Allah baka da tawilin da za ka yi kan wannan maganar da Shehu Ibrahim, baka da wannan tawilin. Da haka kaga ashe idan muna magana muna ginawa ne akan ka'idar da shi da ya kafa kan cewa kowace biɗa, ba ma a batun magana a kassama biɗa ko a ce bakaruhiya ne ko manduba ko muharrama, ya ce ba wannan magana a cikin ilimi na salaf, ba ta da wata asali. Yace kawai kowace biɗa ne, ko mandubiya ne ko makaruhiya ne ko muharrama ne, duka ya ce dalala, bata ce, inji Shehu Ibrahim Inyass a cikin Al-Khatima shafi na 72. Idan ƙarya na yi ku je ku duba littafin, ai ba zagi za ku yi ba. A je a duba littafin, abin da na faɗa ƙarya ne? Abin da na faɗa cikin littafin ƙarya ne? To kaga a nan wajen batun maganan a zo ana ƙoƙarin rena mutane hankali bai taso ba, bai taso ba. Bari mu ci gaba da ji.
Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzon Allah don kana ƙin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzon Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzon Allah.
To dan me yanzu a taron ba a ce su yi ba kuma, amma duk wanda bai zuwa taron su ce maki manzo Allah ne? Dan girman Allah, ta ya suka gane cewa wannan maki manzo Allah ne? Saboda haka wannan magana nake ina yin ta ne ba wai duk maganganun na babu ra'ayi na ciki. Duk abin da nake faɗa ina faɗo shi ne cikin littafi. Kai ma an ka isa kana ganin cewa ba daidai ba ne, ka je ka duba cikin littafin. Saboda ai shi Malam Nuran ba annabi ba ne aka aiko man daga sama da zai zama dole duk abin da ya faɗa daidai ne mu bi shi. Ai ba annabi ba ne. Sannan na gaya muku wallahi ko Ibnu Taymiyya ya faɗa cewa wallahi maulidi sunna ne, na rantsi da Allah in Ibnu Taymiyya bai da dalili cikin littafin Allah da sunnan annabi, wallahi watsi da maganar shi za mu yi a wannan baban. Maganganun Ibnu Taymiyya nawa muka watsar muka ce ba mu yarda da su ba? Saboda me? Saboda yana da an samu galat ta fuskan ajizanci na dan adam kan wasu hukunce hukunce ba a karɓan su. Saboda me? Saboda mu malaman ba ma assama su, ba ma sa musu isma mu ce wai mun kare su daga yin kuskure. Ba wani malami da muke ma haka a duniyar ilimi. Na rantsi da Allah ko Ibnu Taymiyya ya faɗa yake cewa maulidi sunna ne kuma bai kawo dalili ba, na rantsi da Allah yadda muka yi fatali da maganganun makari haka za mu yi fatali da maganar Ibnu Taymiyya. Bare ma shi Ibnu Taymiyya nan ma ƙara tabbatar muku da yake biɗa ce. Adalci ne Shekul Islam Ibn Taymiyya ya cewa a iya ba su lada, shi ma ba tabbas ya faɗa ba. Yace a iya ba su lada kan san annabi. San annabin da yake magana ba san annabin a filin maulidin ba, a'a, san annabi ta yadda kowa ke son sa a zuciya. A iya ba shi ladan san annabi amma ba akan bid'ar ba. Kaga biɗa ta tashi a tutanwa, har yanzu ba ta a canza mata suna ba dai tana nan a matsayin biɗa. Kuma na kalubalanta, ai ba zagi za ku yi ba, ba zagi za ku yi ba, zuwa za ku yi ku ɗebo hujjoji tun daga sama har ƙasa, shine dalili za a zo. Amma maganar zagi, ni kaga na yi zagi a nan wajen? Ba wanda na zaga. Tun da na zo nan karatu nake ta yi. Kai ma idan kana da dalili zuwa za ka yi ka kwaso ka zo ka tabbatar min da shi, shikenan magana ya kare, ka rufe bakina.
Kuma wallahi ina gaya muku wannan magana alal aini war ra'as, wallahi duk duniya ba malamin da zai zo da wata jawabin da ya wuce kira ta biɗa, ko da sai dai bata jirwaye ya ce biɗa ce makaruha ko kaza, amma dai sunanta bid'ar har yanzu. Wannan magana ga ta nan.
A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta dan yayi tawili.
To a mazhabinsu, wai a mazhabinka ne shine yake zama biɗa, amma a mazhabinsu shi ne bisa wani tawili. Ai ba maganar mazhabi kan abin da ya shafi biɗa. In dai aka ce abu biɗa ne, to babu wata mazhabi da za ka kassama ta ka ce mazhabin suwa da suwa ne. Dan mu mun san a mazhaba muna da mazhaba huɗu ne a immatul arba'a a babin fiqihu: mazhabar Hanafiya, mazhabar Hanbaliya, mazhabar Shafi'iyya, sannan sai mazhaba ta wato ainihin Malikiya. Duk a cikin mazhaban nan su ɗin sun sani muna riƙe da mazhaban Malikiya ne. Su gaya mai inda Imam Malik ya buɗe babin maulidi ko kuma ya ma yi magana a kanta. Har Imam Malik ya bar duniya bai ma saurari magana maulidi ba. Kuma in an magana su ce su Malikawa ne. To ga inda ake nuna dalili nan wajen, shi Imam Malik bin Hanbal, Imam Malik bin Anas, kowa ya tabbatar da cewa Imam Malik masoyin manzo Allah ne. Kuma a babin ma fiqh ana rajjahar da ra'ayin Imam Malik sama da ra'ayin sauran fuqaha. Amma har ya bar duniya, saboda tsananin san manzon Allah da Imam Malik yake da shi, aka ce wallahi Imam Malik bai yawo da takalmi a garin Madina. Tsananin kuma wala baka isa ka kira Imam Malik maki manzon Allah ba, kuma bai yi maulidi ba har ya bar duniya. Bai yi maulidi ba har ya bar duniya. Gashi nan a garin Madina ne aka tambaye Imam Malik, aka ce me yasa baka yawo da takalmi a garin Madina? Sai ce wa subhanallahi, ya za a yi in yawo da takalmi bayan manzon Allah yana ƙarƙashin ƙasa? Ai ban kyautata ba. Tsananin san manzon Allah ya sa Imam Malik ya faɗi wannan maganan. Kuma ni da kai mun yarda Imam Malik masoyin manzon Allah ne, amma har ya bar duniya ba mahalukin da duk bala'in karatun shi zai nuna maka inda Imam Malik ya tabbatar da maulidi, ya tabbatar da cewa mu inda Imam Malik ya yi maulidi. Har ya bar duniya bai yi shi ba. To ta dalilin ya za a yanzu in ka zo ka ce min naƙi, sai in ce naƙi saboda koyi da Imam Malik nake yi, ce ni malikiya ne. Da dalilin da zaka iya kamun da shi dan ka tabbatar cewa ni ba mutumin kirki ba ne ko kuma ni ba masoyin manzon Allah ba ne. Idan ka tabbatar da cewa ni ba masoyin manzon Allah ba ne, to wani babi ka aje Imam Malik? Ina ba da misali da malikiya ne saboda a Najeriya ai malikiya muke yi. Su ɗin a masallatansu suna sake hannu in za su yi sallah, ba sa runguma hannu. In an tambaye su me dalili, cewa suke malikiya suke yi. To dan me ni in na ce malikiya nake ban yi taron maulidi ba za ka ce ni maƙiyin manzo Allah? Da haka annabi ma cewa ya attaqawa hahuna, tsoron Allah ma a zuciyarki. Da haka ni ma soyayya ta da manzon Allah a zuciyarki. Ka banni da yadda nake, ba dole ba ne sai maganan fa ina yin ta ne a babin, ba maganan cewa ma ku je ku, in ma maganan cewa ku je ku taron ku ba ruwan ku da kowa nan daban. Amma ka zo ka lizimta ma mutane ka ce dole sai sun yi, wa ya faɗa? Wa ya faɗa? To kaga a wannan babin da yake cewa sai dai tawili, to amma kuma tawilin makari ya karbu, tawilin su ne, tawilin mu ne ba zai karɓa ba. Misali tawilin makari ya karɓi wajen kafirta wanda ba sa maulidi, yake cewa ai san manzon Allah shine maulidi, haka duk wanda baya yi ba san manzon Allah yake ba ne, kafiri ne. Dan abin da ya faɗa kenan, za mu zo mu dan da sautin.
Ina fata ana fahimta. Ko da tawilin ba'idi ne, don haka maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Ina fata ana fahimta.
Maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Wannan maganan ba gaskiya ne. Saboda na rantse da Allah, barin barna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan an bar barna, shi yasa ai abin da muke gudu ne yake faruwa. Maulidin da da ake yin ta ai a masallaci ake wayar da mu da ita, amma da aka zo aka bata da yake biɗa ce, yanzu ba ga abin da ta zama ba. Abin barin maulidin aka zagi Annabi a Kano. A mumbarin maulidi Abdul Inyas ya zagi Annabi a Kano. Wannan maganan an santa, an sani kuma an yi. Ba mu ji muryanka ba lokacin, ba mu ji muryanka ba har aka yi aka gama. Inda wanda ya ji muryan shi ya kawo mun. Har aka yi aka gama batun maganan Sharif waye ya zagi manzon Allah, wallahi bai magana ba har aka gama. Ni ban san inda ya wannan maganan ba. A mumbarin maulidin aka zagi manzon Allah.
Na rantsi da Allah ba abin da zai sa a mumbaran da aka zagi manzon Allah da sunan Maulidi kuma ya sa wa in riƙa ganin wannan da daraja. Na rantsi da Allah ban ga wannan dalilin ba. Ban ga wannan dalilin. Ban ga wannan dalilin ba. Saboda haka me yasa baya yi maganganu kan matsalolin da 'yan ɗariku suke ta han hakika da ake zagin annabi? Tsakaninku da Allah tambaya nake, me yasa baya magana? Da duk wanda suka rudu cewa ma ɗan izalan ne, me yasa baya magana? Har a gama baya magana. Kwanakin baya haka ya zo ya goyi bayan wa? Ya zo goyi bayan Abdul Jabbar. Ya goyi bayan Farfesa Makari. Ba mu sani ba Farfesa Makari Allah ya turo ka ka kare shi ne ko ka kare addinin Allah. Amma ya za ka zama wakilin wani wanda ko a shekaru ka fi shi? Abuja ma kafin ya zo Abuja ka riga shi zuwa Abuja, kafin ya fara limanci Abuja ka fara limanci Abuja. Shi ya kamata ya bi ka ko kuma kai ne ya kamata ka bi shi? Akramakallahu. Wannan fa magana nake ta dalili, ba magana ba ne ta batun maganan wai a zo ana jayayya. Maganan kenan a mambari nan Kano aka zagi manzon Allah. A mambari wani ya zagi manzon Allah, Abdul Inyas. Wannan record din tana nan a duniya, kowa ya sani. A mambarin Maulidi mataki ya kai mataki haka aka zagi annabi, baka fito kai magana ba. Amma sai wannan ya fito mun zo muna magana kanan ka zo ka ce wai a'a kaza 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 kaza. Ba a yi mana adalci ba gaskiya, ba a yi ba, ba a yi mana adalci ba. Wannan yana daga cikin jawabi. Ba a yi mana adalci ba. To saboda haka yana daga cikin jawabin da zan ci gaba da sakawa.
Shi yasa Profesa Makari ya yi wata magana da take ta yawo kwanan nan, cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi ba ne. Amma sai ya yi tawilin maulidin, ya ce domin maulidi shine ƙaunar manzon Allah.
Cewa ya ba a kafirta mutum da tawili gaskiya ne, amma Makari ya kafirta wanda suke son manzon Allah ba su yi maulidi ba da tawili, kuma malam kace yayi. Ba a kafirta mutum da tawili, Makari ya kafirta mu da tawili, domin tawili cewa ya musamman manzon Allah mujarradin ta ma musamman maulidi shine son manzon Allah. Ya kafirta mu ya ce duk wanda baya maulidi ba musulmi ba ne. Ya kuma yi tawilin cewa san maulidin ai shine son manzon Allah. Kuma ka yadda, kuma yanzu kuma ka ce, kuma ka faɗa ka ce tawili yake a baya, kuma ka ce ba a kafirta mutum da tawili, kuma shi Makari ya kafirta mu da tawili. Makari ya kafirta mu da tawili. Bari mu ci gaba da jinsa.
Haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi ba ne. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Da masu yin maulidi da waɗanda ba sa yin maulidi, dukanku ku zo mu taru mu yi wani abu guda da yake ya wajaba a kanmu. Mu yi ƙoƙari mu cire baƙin fentin da ake shafa mana kullum, ake shafa wa makarantarwar manzon Allah, ake cewa ita take koyar da kashe-kashen nan.
To ai malam, kashe-kashen da ake yi ɗin nan magama ku saurari wannan maganar da kyau. Shi yasa kuka ji na ce zan yi sharhi, saboda wancan saƙo ne na yi ta a gurguje. Kashe-kashen nan ma da ake bid'a ya haifar da ita. Ku ji wannan da kunne. Kashe-kashen nan ma da ake bid'a ya haifar da ita. Saboda kowane ɓangare daga cikin firak suna da ɓangare ta bid'arsu. 'Yan ɗariƙa sun yi amfani da son manzon Allah suka haifar da matsaloli ta bid'o'i da yawa. A ƙarƙashin son manzon Allah aka rinjayar da jama'a, aka haɗa su da bid'a kala-kala, wanda kuma zahirin ta ƙiyayya ne ga manzon Allah.
Sai 'yan jihadi sai suka yi amfani da kishin musulmai suka ƙirƙiro bid'a ta jihadi, su ne irin 'yan Boko Haram. Suka ƙirƙiro bid'a ta jihadi, suke kafirta musulmi, suna zubar da jinanansu. Kaga bid'a ce ta haifar da Boko Haram, ma'ana ƙoƙarin kawo wani abu wanda babu shi cikin wannan da kuma tawili wanda babu shi cikin addini, shi ya haifar da Boko Haram. Biɗa ce ita ma. Sannan maganar da ya cewa da mai maulidi da wanda baya maulidi a zo a taro a kawo a goge bakin fantin da ake shafa mana, wannan gaskiya ne. Wannan kan a nan ina tare da kai, da wanda yake maulidi ni ma na faɗa, da wanda baya maulidi, ku zo mu taru. Wannan maulidin da muke magana akan ta rikici ne ta cikin gida. Ku zo mu taru mu nuna ma duniya mai ƙoƙarin goge bakin fentin da ake mana. Amma fa wannan ba zai zama dalilin in na ga kana abu mara kyau in gaya maka bai da kyau ba. Ko malam bai gane, bai fahimci alƙidar wala'u wal bara ba. Muna da aƙida ta alwala'u wal bara, kuma wannan aƙidar Annabi Ibrahim ya assasa ta. Allah kuma ya ba mu labarin wannan aƙidar cikin Alkur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wato la tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ce yuwaduna man hada Allah wa rasula, sai ce walau kana aba'uhum aw abna'uhum aw ikhwanuhum aw ashiratahum. Allah ya ce ba za ka taɓa samun mutumin da ya imani da Allah da ranar ƙarshe ba yana nuna soyayya ga masu taka dokar Allah. Min yadda duniya ta yadda bid'a maulidi, maulidi biɗa ne. Kenan kaga a wannan babin da ake ƙoƙari ana zagin manzon Allah akan mambari, ana fitowa ana taro 'yan iska, 'yan shalusho, wanda ko sallah baya, a zo a taro shi a ce shi ma masoyin manzon Allah ne. Ana ba su mafaka da gindin zama. Yau duk wani ɗan iska a ƙarƙashin Tijjaniya yake fakewa. Duk wani ɗan iska yau a duniya ƙarƙashin Tijjaniya yake fakewa. Ka je ka duba. Ai maganan nan ina magana ne ko ku kuna gani. Yanzu wanda yarinyar da 'yan Hizba suka kama ta, wanda take tallan magani, ba sai na kira sunanta ba, har sai yadda ake ce mata, amma ga ta nan ko miji ba ta da shi. Ku duba irin iskinta da take, kuma an ɗaure mata gindi. Ga wani ɗan wasan Hausa ne shi ma, ko hajji ya ce bai taɓa zuwa ba, ba ƙasar da bai je bai ce Makka ne bai taɓa zuwa ba, amma kullum sai ya zo ya dinga rara gefe yana cewa shi masoyin manzon Allah ne, yana waƙa, kuma sun yadda masoyin nasu ne. Duk wani ɗan iska na gaya maka fasiki zaka samu ƙarƙashin sa yake, can yake zuwa ya fake. To kaga ya za a yi a ce wai haka addini zai tafi babu alwala wal bara? Ka ƙi mutum dan ya ƙi Allah? Mu yanzu muna ƙin makar ne saboda shi makar ne, ba muna ƙin abin da yake yi ba ne yakan sunnan annabi. Ba yadda za a raya biɗa in ba a kashe sunna ba. Kun kirkiro maulidin nan, abubuwan da ake na alheri ku kuna yi. Annabi mai yi ma na wannan ranar haihuwar shi azumi yake, kuna azumi? Ba yi kuke yi ba. A wake wannan da yake za a ci shinkafa a ci naman kaji shine kuka makale masa. Ana turo muku kuɗaɗe daga can federal government, kuna rabawa da sunan maulidi, yau an ba da hutu. Ba haka ba ne? Ɗaya daga cikin ku shi ya faɗa rigima ya haɗa ku a Bauchi. Ɗaya daga cikin almajirin ku ya faɗa cewa gashi ana rigima a Bauchi saboda kuɗin maulidi. Ba ni na faɗa ba. Gwamnatin Bauchi ta ba da kuɗi na maulidi, wani yana daga cikin wanda bayan maulidi shi ma ya ci kuɗin, da haka ba su yadda ba. Wannan abin ya faru, ba su yadda ba. To saboda haka wannan yana daga cikin bayanin da nake yi. Da haka kaga ashe a nan wajen bayanin da shi malaye akwai kuskure. Akwai kuskure.
Ake faɗa ba. Ka je ka duba wani program da Al Jazeera suka yi, ina jin ya kai shekara 7 da yin shi. Sunan shi Alittijahul Munakis.
Baya nufin cewa faɗan da nake maka magana cewa ka bar abin da kake mara kyau, baya nufin rabuwan kai, ko kuma baya nufin cewa ba za mu haɗu mu yaƙi Kiristoci ba. Baya nufin haka. Baya nufin cewa dan mun haɗu za mu yaƙi Kiristoci kan ana shafa ma addini baƙin fenti. Baya nufin cewa ba zan gaya maka gaskiya kan ka gyara abin da kake ba. Ai dama ana cewa zauna zo, menene ake cewa, zo ka gyara bai zama sauka, menene ake cewa, gyara kayanka bai zama sauka maraba ba. Ka gyara kayanka bai zama sauka maraba ba. Baya nufin cewa dan muna da matsala da juna bai nufin cewa ba za mu haɗa kai mai yaƙi kafirai ba. Hakan ya faru a baya. Yanzu ko misali abubuwa ko da ke barin bar wannan misalin, da dama abubuwa ya sha faruwa da sauransu. Za a haɗa kai da yan ɗarika a aji dukkan wani bambancin aƙida saboda abin da ya tunkaro yana da girman da ba ma buƙatar mu yi wannan. Yanzu da wata matsalar da ta taso, wallahi dole ma aje maulidi a gefe mu koma mu tunkari wannan matsala. Wannan maganan gaskiya ne. Amma kuma Sheikh baya buƙata, baya nufin cewa ba za mu faɗa ma juna gaskiya mu gyara ba.
Baya nufin haka. Da haka in ka ce a jingina magana maulidi baki ɗaya a zo a tunkari wani abu, to muna nan fa ana baya ba zani ne. Idan ba mu gyara cikin ba yadda za a Allah ya ba mu nasara. A yaƙi sahabbai sun je za su yaƙi, sunna ɗaya suka manta da ita. In sun je kafirai su koro su, wannan hadisi ma'ruf ne inda ku. In sun je kafirai su koro su, ashe sun manta da sunna ƙwaya ɗaya ba su aikata ta ba, shine sunna aswaki. Wallahi lokacin da suka ɗabbaka sunna aswaki sai ga kafirai sun tsorata, suna cewa ga fa musulmai can suna wasu haƙoransu, wallahi in sun zo yaƙi da ku ba ma maganan a batun maganan a zo a yaƙi, a haccin naman ku sai sun yi. Kafirai suka watse, sunnar aswaki ta watsa su. Kana ganin idan ba mu yaƙi bid'ar da ke cikin gida ba za mu iya nasara akan kafirai? Ba za mu yi ba, saboda ai saban Allah yakan hana a yi nasara. In ba mu yaƙi bid'ar da ke cikin gida ba yadda za mu yi nasara akan saƙon kafirai. Amma kuna cike da zunubi da sabo, me yasa yau muke shan wahala a Najeriya? Saboda muna so wai mu hau ta sama, mu samu shugabanni na ƙwarai, ga zunubi a cikin mu. Muna saba ma Allah, kuma tare da saban Allah ba mu yaƙi son zuciyar ba, sannan muke so musu Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai. To ina kuma ga babin yaƙan kafirai? Ai sai mun gyara sannan Allah zai kawo nasara. Wannan shine abin da ke so jama'a su fahimta, dama jawabin shine.
Aminu, haka ne ko? Ka je ka duba wannan abin ka ga yadda Wafa'ul Sultan ta fito take ƙalubalantan musulunci, take ƙalubalantan cewa wannan kashe-kashe da tashin hankali ƙur'ani ne yake koya mana, annabi ne ya koyar da mu. Wannan ɗaya na ke ma misali daga cikin da yawa. Mu haɗu mu fitar da wannan ƙangin, mu raba matasanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne, suke ɗauke da makami suke kashe mutane, mu raba su da wannan makamin, mu dawo da su masallaci. Mu raba wato waɗanda suke agaza musu, mu hana su agaza musu, su dawo su agaza wa aikin alheri, aikin ceto, aikin ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya a asibiti, aikin biya wa masu ƙananan tara abin nan da ba manyan laifi ba, fursuna su fito a gyara.
Wannan duk abin da yake lissafa duk malaman mu su ne masu yin su a nan. Kuma wallahi wannan abin bai hana a yaƙi bid'a. Ai idan ana maganan magana, ai ba zai yiwu a ce a bar wani abin ba a zo a kama wani abu. Kuma ko da ake wannan maganar, ai malaman namu ai ba a raja waje ɗaya ba. Ko wannan raddin da ake mai yan bid'a, wasu malaman sun shiga ne saboda wasu sun wakilce su, wasu suna nan wannan gefen. Masu zuwa gidan fursuna sauransu da zuwa musuluntar da maguzawa duk suna nan. Ana nan ana ta yi. Da haka wannan bai zai sa a daina magana akan bid'a ba, ba zai bai zama dalili na cewa a daina magana akan maulidi ba, ba zai zama dalili ba. Shine maganan kawai jama'a malam. To yanzu bari mu koma kan maganan makar, yanzu maganan shi ko da ke barin bar shekara sa akwai dan mintuna kaɗan.
Su zama mutanen kirki. Akwai ayyuka da dama da za mu yi wanda ya dace da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ba wannan daɗa tabbatarwa ba. In ka zo kana zage-zage a masallaci, kana raddi, kana tsokanan wannan, ko kuma kana jiran wani malami ya yi karatu iya inda kake tsammanin ya ɗanyi a tunaninka ya ɗanyi tuntuɓe, kuma shi kenan yanzu kai ma ka zama malami ta wannan hanyar. Wannan kana daɗa koyar da Boko Haram ne, Allah ya sauke.
To kaji, to dama nan ake so a zara. Maganan gaskiya shi ma ai zama da ya zo yana wannan maganan ai da shiru da shi mishi alheri. Ai kamar yadda muka zauna muka yi magana akramaka Allah, aka zauna kai magana. Ina fatan alheri zuwa gare shi, kuma ina mashi fatan Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da shi abin da bai fahimta ba. Wannan aƙida ta wala'u da na fara wal bara tana nan, cewa ka ƙi mutum dan ya ƙi shar, dan ya ƙi addini, ka so shi dan ya so addini. Kuma Annabi Ibrahim shi ya fara ɗabbaka wannan aƙida. Shi ne fara ɗabbaka ta. Allah ya ce me? Wa ba da bainana wa bainakum al adawatu wal baghdha hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna lak. Kaga a nan batun maganan adawa ake magana akai, idan mutane sun ƙi addini dole a ƙi su. A wannan babu malamai sun kassama su wajen gida huɗu. Akwai wanda zaka ƙi shi mutlaki, Ƙiyayya ce ta gaba ɗaya saboda yaƙi addini, bai da alaƙa da addini. Akwai wanda zaka so shi ta wani ɓangare saboda ya so addini, ta ɓangare yayi daidai. Akwai inda in yayi kuskure ka nuna ƙiyayyanka inda ya kuskure. Wannan yana daga cikin aƙida, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa a cikin bayanansa, ya ce lokacin da wahayi ke sauka mun san ko ku suwaye, amma yanzu wahayi ya yanke, ba mu san ko su suwaye ba, sai abin da ya bayyana mana alheri sai mu so ku kan alherin ku. Idan kun yi sharri za mu ƙi ku kan sharrin ku. Wannan muna ɗabbaka aƙidan Sayyidina Umar ne. Magana tana nan, Sayyidina Umar abin da ya faɗa kenan. Ban sani ba, shi ma Sayyidina Umar kuskure yayi wajen ƙin waɗanda suka taka dokar Allah. Duk wannan zage-zagen da kuke, wala ba zai ƙwace ku ba. Magana ne za ku je ku yi, ku ɗauko littafi ku ce gashi. Magana kenan ƙwaya ɗaya. Amma ka ga bakin nan na wala bai mutuwa. Duk yadda za ka yi zagi ne, wala ne zagi ma inda zagi na tsuruwa sai ya tsuro a saman goshina. Amma duk gashi nan yi suke, kuma ga nan daram dam, kuma wallahi karatu yanzu ake yi. Ka daɗe wani ma na je yana cewa wai daga yanzu ya daina saurare na tunda ba gaskiya nake. To dama kai da kake saurare na, taimako na kake yi? Ai da kake saurare na, ni nake taimaka maka, saboda ni nake karantar da abin da ya shafi addini dan ka karu. Amma duk wanda yake zuwa yake sauraron karatu a shafi na, na rantsi da Allah ba taimako na yake ba. Kanka kake mawa. In ka ce yau ba za ka saurara ba, sai me? Saboda ni dama ban yi daman su dan jama'a duk su zo saurara ba. Gashi nan kuna ta maganan cewa waye mutu waye tashi, ba a karantar da mutane addini, farallan sallah. Duk gashi nan mun karantar, kun zo kun bi. Kuna ina lokacin da ake karantar da wannan? Sai wani ya yi sharing, ka zo da gudu ka zo ka ce wai ba a karantar da mutane addini. Ka sauka, ga videos nan, previous video ga sunan, ka je ka wannan ka saurara, gashi nan duk karatuttuka ne. Wannan raddi ne nake, kuma bayani nake da jawabi. Wannan shine. Kuma ta sake tasowa za ku ji ni. Amma ga jawabin Professor Ibrahim Makarina, shine nake so in ƙarasa shi da shi yanzu insha Allah ta'ala. Wannan fa a nan, wannan mutumin gari ku ji ya faɗi wannan maganan, ban taɓa ji Malam Nura Khalid ba, ko bai ga bidiyon ba ne ya yi magana akai. Bari ku ji abin da ya faɗa.
So wannan abin ya ɗaga mu hankali ƙwarai, kuma ya ƙara ba mu nutsuwa cikin aikin da muke wa manzo Allah. Dama mu kamar yadda nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda
Wai ko cewa aka yi annabi ya hana maulidi sai sun yi. Dan girman Allah, wannan soyayya ce ga annabi? Annabi ma ya ce ka bar abu ka ce sai ka yi. Allah fa cewa fal yahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Amma cewa wallahi ko annabi ya hana, wallahi sai sun yi.
Nake faɗi ne, ko ca aka yi annabi ya hana maulidi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min at-ta'a.
Ko cewa aka yi annabi ya hana maulidi sai sun yi. Ko fa cewa aka yi annabi ya hana maulidi sai sun yi. Kuma ka ce mutanen nan wai akan san manzon Allah ake. Mutum sai ka zo yana magana san manzon Allah, ka gaishe da jibgegen hoton Shehu Ibrahim Inyass, ka rasa waye manzon Allah, annabi Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah. Da haka a nan wajen kuma ba mu ji kun magana ba, ba wani malami cikin malaman ɗariƙan da ya barranta kansa daga wannan magana da mutumin ne, shiru suka yi. Amma da zuwa kai ka taɓa Shehu Ibrahim Inyass, da gudu za su taho su ci mutuncinka. Ka yi wani, amma wannan magana fa annabi aka faɗa mawa. Amma ba wanda ya fito ya mishi naƙari ko ya mai gyara cewa bai kyauta ba. Sai kai da ka zo ka ce an ba a kyauta ba, kuma wani sai ya zo ya taso da gudu sai ya ce wai dan me zaka faɗa? Mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai tambaye mu, mu da ku gobe kiyama game da abin da muka gabatar na addini. Ga bayanan da shi Ibrahim Makari yayi.
Sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Ina yawan faɗin wannan domin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mujarradin murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka kayi maulidi. Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci ai kaza wannan.
Ya ce ko cikin zuciyanka kai munnan samu manzo Allah kai maulidi. Shikenan sai ku ban mu a matsayin haka. Sai ku ce ma kowa kowa ya je ya murnan samu manzo Allah a zuciyar shi, ba sai an zo an wannan taron ba. Shikenan kun hutar da shari'a, ba wanda dai zai zo ya zo yana magana yana cewa ba a kyauta ba. Tunda cewa kai ko murna kai a cikin zuciyanka kai maulidi, shikenan magana ya kare. Tunda ko murna ta yi, to ni na yi murnan samu manzon Allah a cikin zuciyana, to dan me zaka ce make manzon Allah? In ba dai kana da wata manufa da dasisa da hikidu ba, in ba kana da ita ba, dan me zaka zo ka ce ni maki manzon Allah ne dan ban yi tare da kun ji bakin da kanshi ya faɗa, ba ni na faɗa ba, cewa ko a cikin zuciyarka.
Yi maulidi. Shi kuma ya Allah sallallahu alaihi wasallama da kayi murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko cikin zuciyanka kayi maulidi.
Shikenan, muna yi a cikin zuciyarmu. Shikenan, daga yau ku daina ce mana makiya manzo Allah. Muna yi wannan soyayyar, wannan magana, wannan ita tunda ya ce kowa da yadda yake, to mun zaɓi a cikin zuciyarmu. Shikenan, sai ku bar mu aka yadda abu ya wannan. Shikenan, sai a bar mu. Wannan shine.
Shi kuma yaya ka aiwatar da murnan shine ake samun bambanci. To hanyar ranar 12 ga wata a ciyar da abinci ai kaza, wannan fahimtan wasu ne. In
To ya tabbatar min, wa ya gaya maka cewa ranar 12 ga wata aka haifi manzo Allah? A kawo min ingantaccen hadisin da ya tabbatar da ranar 12 ga wata ne aka haifi manzo Allah. Na rantse da Allah, in za a ɗora musu wuƙa a wuya, na rantse da Allah sai dai a yanka jini ya kwarara. Amma ba inda aka tabbatar da cewa ranar 12 ga wata ne aka haifi annabi. Da haka duk wannan kintace ne, kuma kuna addini ne kan kintace. Mu kuma ba za mu yi addini a kintace ba. Muna addini ne da yaƙini. Bautan Allah ana yin shi ne alal yaqini wal ikhlas. Maganan kenan. Amma batun maganan a zo a ce kuma abin da shi yanzu da yake wannan maganan, ina ya samu dalili kan cewa an haifi manzo Allah watan 12? Duk ka je ka gama duk hucinka, ka sakko ka kawo dalilin. Shikenan, wanda zai je maulidi je tai, amma dai ku daina kiran mutane maƙiya annabi, dan wallahi kalmar maƙiyin annabi kaman kalmar kafirci ne. Ai magana da ya faɗa cewa da wanda baya maulidin annabin ba musulmi ba ne, tabbas daidai ne da cewa maƙiyin annabi ne kai, kuma kafirci ne. In magana ku ce kuna ba ana kafirta mutane. Haka wannan shine jawabi na jama'a. Kamar yadda na faɗa, ba jimawa zan yi ba, kuma na ga na ja lokaci da yawa, ga la'asar ya ta kawato, to kamata a ce na ɗan dakata a nan saboda samun sararawa, mu bar jama'a su ma su ji su huta, su samu dama su yi alaula, su yi sallah. Duk wanda na faɗa ba daidai ba a cikin wannan karatun nawa bai ji daɗi ba, ban yi nufin dan ka ji haushi ba. Allah ya baka haƙuri. Duk wanda kalma ta ta ɓata masa rai game da wannan jawabin da ne, Allah ya bashi haƙuri. Ban yi da nufin dan in baka haushi ba, na yi da nufin dan in kare sunnar annabi, mu fahimci juna domin ka fahimci abin. Sai yasa da ka ga na zo ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba, ba abin da na yi illa iyaka warware jawabin da na yi ɗaya bayan ɗaya. Shine kawai abin da nake so jama'a su fahimta. Idan kuma kai kana ta zagi, ka je kai ta yi, wannan matsalar ka ce ita ta dame ka wannan. Amma ni ba abin da ya dame da karatu na sani. Eh, wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.